Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani bidiyon. Yau zan kawo muku bidiyo ne akan full yadda za ku yi rajista da MetaPulse step by step, ɗaya bayan ɗaya. To, idan ma baka ga bidiyon yadda za ka yi ba, kana buƙata, to sai ka ga wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Sannan kuma kada ku manta ku danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Kuma idan baka yi subscribe ba, ka yi ƙoƙari ka yi subscribe. Yawa, da farko dai za mu je cikin Binance namu ne mu fara sayan dalar da za mu yi amfani da shi. Za mu zo Binance. Da kuke gani, wannan shine Binance. Idan baka buɗe Binance ba, to ka yi ƙoƙari ka je ka buɗe. Wannan shine Binance da kuke gani. To, ka je ka buɗe Binance. Bayan ka buɗe, ka yi verifying nashi. Bayan ka yi verifying, kafin ka fara sa kuɗi. To, yanzu za mu shiga cikin Binance namu kamar haka. Yawwa, yanzu ga shi nan mun shiga cikin Binance, kuna gani? To, duk da dai ba zan yi depositing ba, zan nuna muku yadda za ku sa kuɗi a Binance, kuma bayan ka sa, ka siya coins ɗin, ka tura zuwa Trust Wallet ɗinka. To, da farko kamar ka shigo haka, ga wajen nan alamar wallet wannan daga nan ƙasa, ka taɓa kan wallet. Bayan ka taɓa kan wallet, in kana Najeriya dama ga shi nan, aka shiga deposit NGN, wato naira. Aka taɓa Nigerian naira nan, ana taɓa wajen deposit NGN ɗin nan, zai wuce da kai inda za ka yi depositing na kuɗinka. To, yanzu sai mu jira ya buɗe. Yanzu bari, ga shi nan yana son buɗewa. Yawwa, yanzu yana yi. Ga shi nan. Ka tabbata in ka buɗe Binance ɗinka, ka yi verify nashi. Wanda bai buɗe ba, ka je ka buɗe. Wanda ya buɗe kuma ya sani, to ya san yadda zai yi deposit, ba sai ya sha wahala ba. To, bari mu bari ya gama searching wannan. Yawwa, yanzu ya soma searching. To, ga option guda biyu, bank transfer ko e-wallet. To, mu za mu yi amfani da bank transfer. In e-wallet ne, za ka taɓa shi ya koma kan e-wallet. Idan bank transfer ne kuma, za ka koma da shi kan bank transfer. To, mu za mu yi amfani da bank transfer ne. To, sai mu taɓa wajen continue wannan wajen. Bayan ka taɓa continue, za ka jira ya buɗe ma. Zai yi searching kamar haka. Yawwa, gashi nan yana shirin buɗewa. Yawwa, yana ƙoƙarin searching ne. To, idan kai sabo ne, baka taɓa adding wani banki ba, to zai nuna ma ka yi adding na bankin ka. To, amma mu mun yi adding na banki, shi ya sa kuka gani ga shi nan account details namu ya fito a nan bankin mu. To, nan wajen kuma inda za ka sa amount. To, kamar misali za ka canja banki, ga shi nan mun yi adding kusan banki guda biyu ne. To, aƙalla in za ka yi canja banki kuma, ga wajen add new bank. In za ka yi amfani da wani banki ne ka tura kuɗin, add new bank. In ka shiga, bayan ka shiga, za ka zo ka yi selecting bank name, ka canka wani banki, mai sunan bankin. Sai saka bank name. Ka sa bank name, sai aƙalla kamar ace UBA, United. Yawwa, gashi nan ya shigo mana United Bank, sai mu taɓa UBA kenan. Sai ka zo ka sa account number ka nan. Bayan ka sa account number, sai ka wannan email namu ne na kai, sai ka taɓa kan wajen confirm ɗin nan, zai adding, ya yi confirming. Ka sa email, bayan ka sa account number, zai ciro sunanka domin yin confirming, sai ka taɓa confirm, shi kenan zai adding. To, mu kuma za mu yi amfani da wannan da yake kai, misali ne kawai, tunda za mu yi misali ne. To, sai ka sa amount a saman nan. A wajen nan in za ka sa amount nawa za ka cire, za ka yi deposit, za ka sa a cikin Binance ɗinka. To, aƙalla mu za mu sa kamar 10,000. Inda misali ne, za mu sa 10,000 misali. Ga wajen da aka sa confirm, za su cire charges na ₦100. Za mu yi receiving na 9,900. Sai mu taɓa wajen confirm, mun yadda. Yawwa, bari sai mu jira shi ya ɗan searching ya gama. Yawwa, yanzu sai mu jira shi network ya gama.
Nan sai muyi cancel ga wajen alamar cancel. Bayan ka yi cancel, to za ka je ka turo kuɗi ga account ɗin da suka ba mu. Sun ba mu bank name, gashi nan sunan bankin Opay, gashi nan sunan shi Opay. Account name gashi nan Mariya Mahmud Abubakar. Ga account number gashi nan a nan. Sai ka taɓa wannan alamar ƙaramin box ɗin ka yi copy. Wannan reference ne da za ka yi. Kawai sai ka taɓa, ka je ka tura. Kana yin copy na account number, ka je ka tura, shi kenan. Sai ka zo ka taɓa wajen "I have paid". Cikin wasu ɗan lokuta, mintoci kawai, za su yi ma deposit na kuɗinka zuwa wallet naka. Bayan ka gama, shi kenan. To mu kuma, mu da yake ba yi zamuyi ba, kawai muna misali ne. Muna nuna muku a misali ne. To bayan kuɗinka ya shigo, zaka gan shi a nan wajen. Zaka gan shi zai shigo a nan wajen. To abin la'akari shine zai zo ma spot wallet. Nan yana overview, nan spot, nan funding wallet. To idan yana spot wallet, kana taɓa spot, za ka ga kuɗinka nan yana balance ɗinka, sai ka ga adadin wannan dalanka da kake da shi, adadin nairanka kai, I mean adadin nairanka dubu nawa ka tura. Za ka gani coins ɗin a sama kamar yadda ka ga wannan ɗan zero zero bani da komai ma na kwashe, amma ya zo sama. To haka shi ma za ka ga ga nairanka. To abin da za ka yi na farko na gaba, za ka je ka yi swapping to wannan coins ɗin da muke so mu yi. To za ka zo wajen nan, gashi nan daga ƙasa wajen trade. In ka taɓa kan trade, bayan ka taɓa kan trade, daga nan wajen ga spot, ga margin, fiat. To nan wajen inda aka sa convert na farkon nan, wajen convert, in kana taɓa kan convert, to mu muna so mu yi converting da DAI. DAI shine coins ɗin da za mu yi amfani da shi. Ko ka yi da DAI ko ka yi da Matic, duk za ka iya. Za ka zaɓi DAI a farko, za ka zaɓi nairanka a farko, DAI naka a ƙasa. Amma tun da DAI namu ya riga ya shiga, kawai za mu zo nan mu taɓa na biyu, sai mu rubuta naira, za mu sa NGN. Yauwa, kun ga ya fito, sai mu taɓa kan shi. Tunda to yanzu abin da za ka yi, za ka mayar da nairanka ya zo sama, DAI ɗinka ya zo ƙasa, tunda za ka canja naira ne zuwa wannan dala. Sai ka taɓa wannan arrow, wannan alama na tsakiyar arrow nan zai canja ma shi, kun ga ya koma zuwa sama. To sai ka sa amount, sai ka zo ka rubuta adadin kuɗin da kake so ka canja in gaba ɗaya ne. Kuma ka lura, za ka iya zuwa in kuɗinka yana spot wallet ne, to ka lura da nan wajen za ka ga spot wallet. Idan baya spot wallet, sai ka taɓa kan wajen, sai ka zaɓi funding wallet, shi kenan za ka gan shi. Bayan ka sa nan, za ka sa amount. Kamar yanzu mu sun ce in mun sa 10,000 za su ba mu 9,900, sai mu sa 9,900 misali. Bayan mun sa, sai ka taɓa wajen preview conversion. Wannan bayan mun sa, kun ga account namu insufficient balance, amma ga adadin kuɗin da muka sa kuma ga adadin DAI da za su ba mu, DAI har guda 13.0.7. To sai kenan in ka taɓa a nan wajen zai ma za ka ga inda za ka yi confirm. Kana confirm, shi kenan za su maida ma shi zuwa DAI. Bayan sun maida ma shi zuwa DAI, shi kenan. Abu na gaba da za ka yi shine za ka zo ka kan wallet ɗin kuma yana kan spot wallet dama, kuma ka riga ka yi swapping, ka ga kamar DAI namu. To za ka je ka ɗauko wallet address naka na DAI. Bayan ka shiga kan nan, wajen wallet DAI ɗinka, sai ka zo ga alamar withdraw nan, sai ka taɓa kan withdraw. Za ka ga wajen send via crypto network, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ka je ka ɗauko wallet address naka na DAI a cikin Trust Wallet, DAI inda za ka yi amfani da shi. To nan kuma shine address, wallet address ɗin da za ka yi pasting a nan. Bayan ka yi wallet address ɗin ka yi pasting, sai ka zo ka taɓa nan wajen network, sorry. Yauwa, sai ka taɓa wajen network ɗin nan da kake gani, ka taɓa shi kamar haka, zai ce ka zaɓi network, wani network ne akan shi wannan coin ɗin. Yana BNB Smart Chain ko Ethereum ko Polygon. To mu namu Polygon ne, kar ku manta Polygon, Polygon, kar mutum ya je ya yi mistake. To sai ka taɓa kan Polygon. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa wajen confirm. Bayan ka yi confirming, shi kenan daga wajen da za ka sa amount ɗin gaba ɗaya ne, sai ka taɓa kan wannan max ɗin. Ana taɓa max ɗin nan, yana tambayan ka ka zaɓi wani wallet ne, spot wallet ne ko wannan funding wallet. To in yana spot wallet ne, sai ka bar shi a spot wallet. Sai ka zo ka taɓa wajen withdraw. Bayan ka taɓa withdraw, za su nemi tura ma code a cikin email ɗinka, sai ka je ka ɗauko wannan code ɗin ka sa a wannan wajen. Bayan ka sa ka yi confirming, shi kenan za su iya ma withdraw, su tura ma shi zuwa Trust Wallet naka. To yanzu bayan ya je Trust Wallet, sai mu je mu can Trust Wallet ku ga yadda za a yi. To yanzu ga shi nan mun shigo cikin Trust Wallet namu. Abin da za mu yi, daga can ƙasa ga wani waje da aka sa add token, ko daga nan sama ga wannan wani alama na nan, To duk wanda ka taɓa ma daidai, sai ka taɓa. Dama shine za ka je ka kunna DAI naka da Matic. Yanzu sai ka rubuta DAI kamar yadda kuke, DAI, DAI. To za ka ga DAI ɗin suna da yawa, suna da yawa. To sai kana ja, kana ja, kana ja, kana ja, duk za ka lura da su dai. To akwai DAI wanda aka sa Polygon a jiki. In ka lura, gashi nan DAI Polygon, an sa in bracket, an sa POS DAI stablecoin. In ka lura da shi, za ka ga duk wajen nan suna da kama. To shi za ka zo ka kunna nan wajen. Bayan ka kunna shi, shi kenan, sai ka ƙara cancel, ka rubuta Matic. Za ka rubuta Matic kamar yadda kuke gani, Matic. In ka rubuta Matic kamar haka, to shi ma sai ka je ka yi scrolling ka duba shi. Za ka ga wanda aka sa Polygon, ka fara duba ɗaya bayan ɗaya, kar ka yi mistake. Ka duba Matic wanda yake kan Polygon ɗaya bayan ɗaya, ka duba shi. Yawwa, gashi nan, kun lura, gashi nan a sama Matic, Polygon a ƙasa. Kun gan shi Polygon, asalin Polygon. To sai ka kunna shi shi ma haka. Ana kunna shi kenan, ka riga ka kunna wayannan coins biyu. To DAI da Matic sune abin nema. Za ka je ka saya DAI naka da Matic guda, da Matic naka, Matic ko guda ɗaya ma zai ishe ka, saboda shi Matic kawai charges suke ɗauka a ciki. Amma DAI ɗin suna so, shi ne ake so na $5 in za ka buɗe level 1. To abu da ban gaya muku ba, akwai abu ɗaya. Idan har za ka je ka yi siya coins a Binance, to fitan shi yana wahala. Fitan wannan coins ɗin ba zai fita ba sai ya kai $10. Idan za ka siya coins a Binance sai ya kai sama da daga $10 zuwa sama. Minimum nashi shine $10. To idan har kuma kana so ka yi rajista wani DAI naka na $5 da Matic na $1, to ba zai ishe ka yin wannan. Ba za su baka daman da za ka yi withdraw zuwa Trust Wallet ɗinka ba. Sai dai ya zauna cikin Binance. Shi ya sa muka kawo hanya mai sauƙi ga wanda yana buƙatar yin rajista. Idan kana buƙatar yin rajista kuma kai level 1, za ka buɗe $6. DAI naka na $5 da Matic na $1. To level 1 kuma kake so ka buɗe, to za ka iya mana magana ta wannan lambar da kuke gani a gaban screen. Ka mana magana, za mu ma bayanin yadda za ka yi. Ga wanda yake buƙata irin shi level 1 zai buɗe, ba shi da kuɗin da zai saya na $10, ko level 1 yake so ya buɗe, to za ka iya mana magana a wannan lamba da kake gani a gaban screen. Za mu tura ma DAI, muna siyarwa. In kana son sauƙi ma, mu mun kawo sauƙi, ko na nawa ne DAI ɗin. In kana so, cikin ƙanƙanin lokaci za mu siya ma, tura ma zuwa wallet, kawai kai ka je ka yi rajista. Sannan kuma akwai wani promo da muka kawo, wani ɗan sauƙi ne ga waɗanda ba su samu sun yi rajista ba saboda kuɗi ya yi ƙaranci. To mun kawo wani sauƙi, muka ce duk wanda yana so ya yi rajista a cikin kwanaki 10 nan, wannan kwana 10, ku yi lissafi dai daga yau kwana 10. To za ku ga daga yau kwana 10, bari mu ga kwanan wata yau 16. To daga yau kwana 16 har zuwa nan da kwana 10 za mu yi ma ragi. Idan ka zo buɗe level 1, za mu iya ma ragi. Idan level 1 za ka buɗe, za mu iya ma ragi. Idan ma za ka haɗa da level 1 da 2 dai, level 1 ɗin za mu yi ma ragi. Mu siyar ma da DAI a cikin farashi mai sauƙi. Kawai dai ka mana magana a wannan lambar da kake kallo a gaban screen. Sa'annan kuma za mu ajiye link na group namu na Metaforce. Group ne da ake kawo update akai akai kullum, babu ranar da ba a kawo update a ciki. Sai dai mu ne ba mu samu lokaci ba, ko kuma update ɗin ne ba mu samu mun gama haɗawa ba. Amma babu ranar da ba a kawo update a wannan group ɗin. Za mu ajiye link na wannan group ɗin shi ma a description na wannan bidiyon. Sa'annan kuma duk mai son wani ƙarin bayani duk zai iya zuwa ya mana magana, ya tambaye mu a cikin wannan lambar da kuke gani. In ka mana magana, to in Allah ya yarda za mu baka amsa. To wannan shine yadda za ka zo ka kunna. Sa'annan kuma mu je bidiyo akan yadda za ka yi rajista. Zan ajiye link na wannan namu gaba ɗaya dai, na gaya muku. Bidiyo akan yadda za ka yi rajistar wannan in ya yi tsawo, to zan kawo muku shi ba da jimawa ba, saboda wannan ya yi tsawo, zan yanke shi haka in kawo muku bidiyo akan yadda za ka yi rajista.